Turbo charger, ko in ce super turbo charger, shine abin da za mu yi magana a kan shi yau insha Allahu. Assalamu alaikum, barka da shigowa ɓangaren Bin Harun Auto Fix, wanda ke kawo muku abubuwan da suka shafi motoci a cikin harshen Hausa. A yau zan yi magana ne akan abin da ake ce ma turbo charger ko kuma super charger. Shi dai wannan tsarin na turbo charger wani tsari ne da aka yi domin ƙara ma injin mota ƙarfi sama da ƙarfin da yake da shi. Shi turbo yana ƙara ƙarfin iskan da ke shigowa cikin intake manifold ne, wanda a sanadiyyar hakan injin yake samun wani extra ƙarfi sama da normal injin da bai ɗauka turbo ba. Shi turbo yana yin zafi ne yana ƙara ma mota ƙarfin gudu, haka aikin shi yake. An yi shi ne don ya ƙara ma injin ƙarfi don performance na injin ya ƙaru sama da yanda yake. Aikin turbo kenan. Wasu motocin ko da suna da ƙarfin injin, akan ƙara musu da turbo don su ƙara ƙarfi, saboda mutum yana sha'awan yin abu mai ƙarfi da motan. A taƙaice dai turbo yana boosting na ƙarfin injin ne ta yanda yake iya ƙara ma injin ƙarfin horsepower da ya kai 100 ko ma sama da 100, don yana yin zafi ne yana ƙara caji. Ga masu bibiyar mu a YouTube, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wanda suke kallon mu a TikTok kuma, muna gayyatan ku ku zo YouTube ku ringa kallon bidiyon mu don mu ringa ƙaruwa da kallon da kuke ma shirye-shiryenmu. Akwai motocin da ake iya ƙara ma turbo don su ƙara ƙarfi, akwai motocin da kuma ba za a iya ƙara musu ba saboda yanayin ƙwarin injin ɗinsu. Motan da ake iya ƙara ma turbo ita ce motan da ke da injin mai ƙarfi wanda zai iya ɗaukan kowane irin gwarama. Idan injin ɗin mota bai da ƙarfi, idan aka sa mashi turbo injin ɗin bugawa zai yi. Muna da super charger kala uku. Akwai wanda yake aiki da ƙarfin juyawan injin na mota, akwai wanda yake aiki da ƙarfin fitan iskan gas na salansa, akwai kuma wanda yake aiki da electric. Dukkaninsu dai abu ɗaya suke yi, shine ƙara ma injin ƙarfin iskan da yake shigowa a cikin shi don injin ya samu ƙarfin yin tafiya sama da yanda yake yi ko kuma ƙarfin yin aiki sama da yanda yake yi. Shi supercharger da yake da belt yana kasancewa ne a saman injin ko a gefen injin, ta yanda yake da belt wanda yake haɗe da pulley wanda yake juya shi don taimaka ma injin ɗin gurin samun ƙarfin iska. Shi kuma turbo wanda yake a jikin salansa yana haɗe ne da connection na pipe pipe wanda suke haɗe da interface cooler, wanda shi kuma cooler ɗin nan yana cooling na iskan da ta fito ne daga can jikin salansan kafin ta zo ta shiga jikin injin. Motocin da suka zo da wannan tsarin na turbo, idan ya samu matsala yakan sa mota ta kama yin hayaƙi, ka ringa ganin kamar injin ɗin mota ne ya lalace, ko kuma ka ga mota tana tafiya ba ta da ƙarfi, ƙarfin motan ya yi weak, ko kuma ta ringa wani baƙin hayaƙi saboda iska yana shiga ta hanyar da bai kamata ba. Duka duka abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na yau, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Ga masu bibiyan mu a TikTok, muna masu baku shawara akan ku zo ku biyo mu a cikin YouTube channel namu mai suna Bin Harun Auto Fix don samun wasu shirye-shiryenmu waɗanda ba mu ɗorawa akan TikTok. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan inda hali ku yi mana share don wasu jama'a su ma su ringa kallo suna ƙaruwa. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Auto Fix. Na gode da lokacinku.